Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi alkawali cewa darasinmu na gaba daga ciki za mu yi bayani akan ijima'i a keɓe. Wai menene ijima'i, menene amfanin shi a cikin musulunci, yaya al'amarin musulunci yake wajen tsare addini? Yanwa masu albarka, a yau insha Allahu shine babinmu da mun ƙare shi za mu shiga bayani akan littafai kamar tafsiran Alƙur'ani mai girma, kamar littafan fiƙihu da sauran littafai na ulum, duka da 'yan tatsi ne suka ce haramun ne a yi aiki da su, haramun ne a karanta su, haramun ne a ajiye su cikin gida. To duka za mu gani wai da gaske ne 'yan tatsi ne wato suna da gaskiya, Alƙur'ani ne ya haramta a yi aiki da maganganun malamai, a yi aiki da ilimin malamai, ko ko 'yan tatsi ne sun yi ma Alƙur'ani ƙarya ne, shi Alƙur'ani bai ce haka ba. Kai hasili ma Alƙur'ani ya ce a yi aiki ne da ilimin malamai. Da izinin Allah shine darasi wanda zai biyo bayan wannan na yau. Yau za mu yi bayani akan ijima'i. Menene ijima'i? Shine duk wani abu na addini na musulunci wanda manyan malamai na duniya, waɗanda ake ce ma malamai, waɗanda duniya ta yi shaidu cewa sun san addini, to ya zama sun yi kai ɗai bisan abin, ba wanda ya saba. Kenan duk malaman duniya sun yarda cewa wannan abun haka yake. To shine sai a ce to kenan masu iliminmu na musulunci na duniya, masana addininmu, ba su yi saɓani ba bisan abu kaza cewa haka yake, duka sun yi kai ɗaya, ba su saɓa ba. To shi ake ce ma mi, shi ake ce ma ijima'i. Ta yanwa masu albarka, wannan addinin namu wato ya fi komi tsari a duniya. Wannan addinin tabbas daga Allah ne. Wannan shi yasa addinin ya zo da tsaron mutuncinmu, ya zo da tsaron wato addininmu, ya zo da tsaron dukiyoyinmu, ya zo da tsaron wato abin nan ne ya jinainanmu, ya zo da tsaro na dukiyoyinmu, ya zo da tsaro na asulinmu. To da haka shi addinin na musulunci ya zo da tsaron kanshi, ya zo da tsari na tsaronsa. Kana nihin sai shi musulunci ya zo da tsarin yanda zai kare rayukanmu, ya zo da tsarin yanda zai kare dukiyanmu da mutuncinmu da asulinmu da jinainanmu. Da ya ka taɓa ɗaya daga cikin waɗannan, musulunci ya zo da haddi za a yi, hukunta mutum za a yi, da a kiyaye. Sai shi addinin shi ne bai da tsarin yanda za a tsare shi, shi kar wasu su ɓata shi, kada a rusa shi. Wanda duke da wannan manufa bai san addinin musulunci ba. To da haka me ake ce ma ijima'i? Malamai suka ce wato shine annal ulama'a inda majtama'u ala qawlin, ana nihin lalle, ana nihin manyan malamai a duk lokacin da suka yi haɗa kai akan wata magana, ba wanda ya saba a duniya, kowa ya yarda haka abin yake, shi ake ce ma ijma'i. Ko kuma ittifaqu mujtahidil umma ba'da wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala amrin min umuriddin, ko kuma haɗuwar kan mujtahidai, malaman da suka kai matsayin ijtihadi. To duka malaman da suka kai matsayin ijtihadi babu mai tatsi ne a cikinsu. Malaman da suka kai matsayin ijtihadi babu Usman ɗan gungu a cikinsu.
Idan ana maganan haɗuwar kan malamai, ire-iren su Mai Tatsi ne ko Malam Usman Ɗan Gungu, ba a san ko suna nan ba, ba a maganar su sam. Ana nihin a'imma na duniya, manyan malamanmu na duniya, waɗanda duniyar musulunci, duniyar ilimi ta yarda malamai ne, su ake nuhi. Idan muka kai ga babin malamai da karanta littafan malamai, za mu ƙara haske akan su wane ne a'imma. Za mu gani su Mai Tatsine ne, su Ɗan Gungu ko kusa, ba su da tacewa ire-irensu cikin addini. Da haka nan, wato ala amrin min umuriddin, a samu mujtahidai na duniya sun yi kai ɗaya akan wani al'amari, ko ƙarami ne ko babba, su yi kai ɗai akan shi, akan wani al'amari na addini. Tun dai mujtahidan duniya suka yi kai ɗaya, ba su yi saɓani ba akan wani al'amari na addini, ko ƙarami ne ko babba, suka ce wannan abun cikin musulunci yake, duk kowa ya yarda, babu saɓani, sabida dalili kaza, dalili kaza, don haka ba a da izinin saɓawa. Ƙaryata wannan abun ƙaryata Allah ne ko ƙaryata manzon Allah ne, don haka sun yi kai ɗai, ba wanda ya saɓa. To shi ake ce ma ijma'i. To sai bayani na gaba, me matsayin ijma'i a cikin dalilai na kafa addini, na tsare addini, na shari'a, na bibiya wajen mi maɓuɓɓuga ta addini, wajen samo addini? Ijma'i shine wato matsayi na uku daga Alƙur'ani, sai hadisai shine sunna, sai ijma'i. To kuma waɗannan guda uku, musulmin duniya kakaf, malaman duniya kakaf sun yi ijima'i akan Alƙur'ani shine dalili na farko, magana Allah ne, babu wata magana da ta kai gare ta, shine jagora, babu wanda ya isa wato ya ce magana shi ko irin ta Allah ce ko magana shi ma Alƙur'ani ne. Shine dalili na farko, masdari na farko na gina addini, maɓuɓɓuga ta addini, dalili na addini shine na ɗaya. Malaman duniya sun yi ijima'i kakaf, ba ka ce ba aiki da hadisai ba, a'a, su ne ma masdar na biyu, su ne dalilai na kafa addini na biyu, na maɓuɓɓuga na addini na biyu, inda ake samo addini na biyu, dalilan da ake yin addini da su na biyu. Da haka ba a iya yin addini babu hadisai, dole ne a bi su. To tunda an yi ijima'i akan haka, wanda ya ƙaryata ya kafirta. Sai wato masdari na uku shine muke bayani a yau, shine ijima'i. Dalili na uku wanda ake kafa addini da shi, ake gina addini da shi, yake zama dalili cikin musulunci, wato shine ijima'i, haɗin kan malamai na duniya. Me yasa kullum ake cewa malamai? Domin kowane abu akwai waɗanda suka san shi. To wanda bai san abu ba, ya za a cewa ya ba da haɗin kai ko bai ba da haɗin kai ba bayan bai ma san abun ba? Shi yasa kenan musulunci ba wasa ba ne, musulunci kuma ba jahilci ba ne, musulunci ilimi ne. To tun da ilimi ne, shi sa ake cewa haɗin kan malamai, haɗin kan masu ilimin. Wanda bai yi karatu ba, bai san addini ba, bai san shi ba. Kamar yadda kowane fanni na ilimi har na duniya, wanda duk bai yi shi ba, wato bai san shi ba. Haka ba za ka taɓa yadda ba saboda kawai wani ya karanta ilimin tarihi ya zo ya ce maka likitanci, ƙiyawa za ka yi. Ba za ka taɓa yadda ba saboda wani barinje a garinku ya iya fawa yana feɗe akuya, ka ce ya zo ya maka fashi ba ka lahiya, ba za ka taɓa yadda ba. Kaga ya iya fasa akuya, amma ba za ka, akuya ko tinkiya ko rago, amma ba za ka taɓa yarda ba, ka san irin wannan hoshin daban na likitanci daban. Ba za ka taɓa yadda ba don wani ya iya tuƙa amalanke ko ka ce sharat, wato ya zo ya tuƙa maka mota.
Ba za ka taɓa yadda ba don ya iya tuƙin mota ka ce ya tuƙa muku jirgi ku shiga. Na'am, to sai musulunci, shi duk kowa ya san shi? A'a, haihata haihat. Kowa ya iya shi? A'a, haihata haihat. Shi ma wanda bai san shi ba bai san shi ba. To da haka ba a cewa har da waɗanda ba su san shi ba abin nan a yi magana akan ittifaƙinsu. La, dole za a magana akan ittifaƙin waɗanda suka san addinin. Shi sa ake cewa wato idan mujtahidai suka yi kai ɗaya bisan mas'ala ala amrin min umurid din, to shi ake ce ma wato ijma'i. To shi ijma'in malaman duniya shine hujja ta uku, shine dalili na uku a cikin musulunci. To banda wannan, waɗannan masadir guda uku, alkitabu was sunna wal ijma', alkitabu was sunna wal ijma'. To kuma su waɗannan masadirkin guda uku kuma malaman duniya sun yi kai ɗaya a kansu, su babu saɓani a kan wato su ne dalilai na addini. Babu saɓanin malamai akan duk wanda ya ƙaryata ɗaya daga cikin kafiri ne. Babu saɓanin malamai akan wajabcin yin aiki da su, da Alƙur'ani da hadisai da ijima'i. Kuma an yi ijima'i akan yin aiki da su dole. An yi ijima'i akan ƙaryata su kafirci ne. An yi ijima'i akan ba iya addini sai da su. An yi ijima'i akan waɗannan guda ukun su ne ke tsare addini, su ne matsara masu tsare mi addini, da su ake tsare addini kar ya rushe. To daka a duniyar ilimi da ma ka zo da wani abu, ko da an kalle shi za a diba a gani, shin yana daga cikin abin da malaman duniya suka yi saɓani kai da kake so ka saɓa, kamar aiki da hadisi misali, ko tafsiri ko fiƙihu. Shin yana cikin abin da malaman duniya suka yi saɓani aiki da hadisi? Za a ce maka a'a, babu. Ba ma batun a yi saɓani da aiki da hadisi ba, amma ya kai ɗaya akan dole ne a yi aiki da hadisi, shine ma wato maɓuɓɓuga na biyu daga Alƙur'ani, sai daga magana Allah sai maganan manzon Allah, daga maganan manzon Allah sai haɗin kan malaman duniya da suka yi haɗin kan suka haɗa kai akan wani dalili ko aya ko hadisi. Da waɗannan guda uku su ne ɗaya, biyu, uku. Malaman duniya kuma sun yi kai ɗai akan cewa aiki da su dole ne, wato ƙaryata ɗai daga cikin kafirci ne. To sai wato shi ijma'in nan, wai daga baya ne su Ɗahira ya hayya iri-irinmu muka ce akwai ijima'i nan ƙarshen zamani, ko nan ne da 'yan shekaru kamar 500 wasu malamai suka ce akwai haɗin kan malamai cikin musulunci? A'a, ijima'i tun lokacin sahabbai ne. Za a ce abu kaza duk musulmai sun san haka yake, kuma ba a taɓa jin wani mutumin da ya ce ba haka ba. To da haka nan dole sai a yarda haka yake. Ya zo ga tabi'ai haka abin yake. Za a ce abu kaza sananne ne, shine masu abin ruwaito hadisai. Hatta hadisi akwai mutawatir. Mutawatirun shine wanda bayanin shi ya watsu ta kai baka isa ka karyata shi ba, saboda tsananin kowa ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya taba cewa kaza, shine ruwaya mutawatira. To kaman haka nan shi ma masail na addini an sani abu kaza ba a taba jin wani mutum ya taba cewa ba haka yake ba, duk duniya kowa ya yarda haka yake. To shi ake ce mami ijma'i. To malaman duniya saboda suna tsoron irin wannan lokacin ya zo a samu wasu mutane da za su cewa su yi saɓani cikin komi a cikin musulunci, sai suka rubuta mana abubuwan waɗanda musulmin duniya suka yi kai ɗai a kansu tun da wuri-wuri, Tun kafin wasu su zo su cakuɗa addini, su rusa addini. Misali, in ka ɗauko wato littafi na Ibn al-Munzir, wato abin nan al-Ijma li Imam Ibn al-Munzir, na Imam Ibn al-Munzir. Shi Imam Ibn al-Munzir ya rasu tun hijira na 268 ya rasu, da rasuwa ta ma. Tun musulunci hijira na 268 ya ce tsaya mu rubuta ma musulmi dukkanin abin da sahabbai sun yi kaiɗe a kan shi, tabi'ai sun yi kaiɗe a kan shi, tabi'ut tabi'ina sun yi kaiɗe a kan shi zuwa yanzu. Shi Imam bin al-Munzir yana cikin malaman duniya, wanda malaman duniya sun yarda shi malamin duniya ne, kuma bai isa ba shi ce an yi ittifaki bisan abun sai abin da ya san an yi ittifaki, domin za a ƙalubalance shi. Da haka duk abin da zai sa ciki ya sani malaman duniya sun yarda haka yake, ba zai sa abin da ya san akwai saɓani ba, sai ya rubuta. Yanzu kun gane, yanzu tun lokacin da aka rubuce mana abubuwan da musulmi suka yi kai ɗaya bisansu, tun addinin musulunci na shekara 200 da ‘yan kai aka rubuce, kenan don saboda gudun ire-iren su Mai Tatsi ne, ire-iren su Ɗan Gungu da sauran ire-iren su, kada daga baya wato musulmai su ce za su iya saɓani cikin komi, musulmai su ce za su iya ɗiba abin da suka ga dama su zub da abin da suka ga dama cikin musulunci. A gayan da musulunci aka san yake, ga abubuwan da musulman duk duniya haka suka san yake. To gashi an rubuta muku saboda duk duniya ta tsare, shine don a tsare addini. Bayan Ibn Munzir sai wato abin nan Maratibul Ijma na Imam Ibn Hazm. Ibn Hazm shi kuma ya bar duniya tun hijira na 384, 384. Shi ma ya rubuta littafi ya tattara mana abubuwan da aka yi ijima'i a kansu, ya samu littafin suna Maratibul Ijma. Yanzu akwai wato littafai waɗanda za ka gani cikin littafi guda, kamar misali ga wani littafi nan. To shi wani littafin an wato sa mashi, an sa mashi suna mausu'a ne na ijma, mausu'atul ijma. An tattaro littafai guda huɗu da aka yi ijima'i a kansu na ijima'i, aka haɗa cikin littafi guda saboda sauƙi. To waɗannan littafai guda huɗu da aka rubuta duk abubuwan da musulmai suka yi ijima'i a ciki, suka haɗa kai babu saɓani a ciki. Da haka to su kaɗai ne? A'a, littafan da suka tattaro abubuwan da aka yi ijima'i a cikinsu na musulunci sun yi guda 20. Akwai littafan da wato an wallafa su ne bisan bayani na addini, amma duk inda aka yi ga wata matsala sai su yi bayani, in an yi saɓani a ciki su gayi, in ba a yi saɓani a cikin ta ba su gayi. To abin da 'yan tatsi ne ba su sani ba, abubuwan waɗanda aka yi saɓani a ciki su ma malamai sun san su, kuma sun yi littafai a kansu, sun ɗebe su daban, sun ce waɗannan kaza malamai sun yi saɓani a ciki, ga hujjar wani da ya ce bai yarda da kaza ba, ga hujjar shi, wani da ya ce bai yarda kaza ba, ga hujjar shi. Yanzu hujjojin za ka dibi, sai ka zaɓi wanda ya fi ƙarfin hujja, sai ka yi aiki da maganar shi. Abubuwan da aka yi saɓani cikin musulunci su ma sarai sanannu ne, an yi littafai bisansu, mu muna da su. Abubuwan da musulmin duniya suka haɗa kai a kansu su ma sanannu ne, an yi littafai bisansu. Yanzu misali, har bisa babin aƙida, an yi littafai bisan abubuwan da musulmin duniya suka yi kai ɗai bisan aƙida, ba ka da dama saɓa. To da haka, haka musulunci yake, musulunci yana da tsari. To da haka, kai yanzu ɗan tatsi ne, kana tsammanin shi musulunci kawai haka yake kara zube, babu tsari, babu doka, kawai shi kenan duk abin da ka ga dama cikin musulunci sai ka ɗibi abin da ka ga dama ka zub da wanda ka ga dama. Tsammanin ka a cikin komi za ka iya yin saɓani, yadda haka ne da daɗewa da musulunci ya rushe, kai ɗan tatsi ne da sunan shi kaɗai za ka ji. Ai duk abin da aka bari kara zube, babu tsari, babu iyakoki, babu dokoki, to an ba da dama ne a rusa shi.
Kamar yadda addinin ku 'yan tatsi ne, kun gani ya rushe, saboda ku kun aza cikin komi na addini ana yin saɓani, da haka bisan komi kuka saɓa sai addini ya gagare ku. Da haka musulunci tsari gare shi. To yanzu abu na gaba, ijma'in nan da muka ce akwai ijma'i cikin musulunci, a duniyar musulunci da ka saba ma ijma'i ba a tattaunawa da kai, za a kira ka ne kawai ka dawo, doka ce, ka kai inda ba a sabawa. Abinda duk musulmai ne na duniya suka yadda da shi haka yake, kai kai kadai baka isa ka sabawa, za a kira ka ne kawai ka dawo, ba a buƙata ka kawo aya ko hadisi. Duk ayar da zaka kawo ko hadisi, malaman duniya sun yi ka saninta, suka haɗa kai suka ce abin haka yake. To ba ka saba ma ijma'i ka ce a jira ka ka kawo dalili, za a kira ka ne ka dawo kawai ka bi musulunci ko ka kafirta. Haka nan ne lamarin yake. Da haka ba za a yarda ka zo ka rusa ma mutane addini ba. Inda haka ne kowa sai ya tayo ɗan tunanin shi ya ce ya gano kuskure kaza, da haka cikin musulunci abu kaza ba daidai ba ne, ya ɓata wannan abin, shi ma wancan ya zo ya yi, har musuluncin ya rushe. Da haka a gurguje sai dalilai akan ijma'i. Shin wai mu ne ire-iren 'yan izala muka ce akwai ijma'i? Kuma dalilai da malamai wato aka kafa aka ce akwai ijma'i a duniya. Shin hadisai ne suka zo da ijma'i, ko ku littafin fiqhu ne suka zo da ijma'i, ko ku alƙur'ani mai girma ne da kanshi ya zo da ijma'i? To shine karatunmu na gaba insha Allah. Dalilai da malaman duniya suka kafa wurin tabbatar da duk abin da musulmi suka yi kai ɗaya, haka tsarin yake, haka Allah ya tsara. Ba ka da izinin saɓawa, ba ka da izinin yin saɓani a musulunci sai inda ke da saɓani. ‘Yan tatsi ne, don sun ji ana cewa wai malaman sunna da ‘yan ɗariƙa suna saɓani da ‘yan shi'a suna saɓani, ai sai ka ji wani ya ce kaza, ka ji wani ya ce ba kaza ba. Jahilan wai su sun aza wai duk mu masu karanta littafai wai duk inda muka ga dama ne muke yin saɓani, ba sani ba ko kaɗan. A cikin musulunci akwai abubuwan da musuluncin shi da kai ne ya yarda ka yi saɓani, nan ne kaɗai kake damar saɓani. Akwai abubuwan da musuluncin bai yarda a yi saɓani ba, malaman duniya ba su yarda ka yi saɓani ba, nan bi ne za ka yi. Da haka ne musuluncin har ya kai yanzu. Da babu tsari da yanzu musuluncin ya daɗe da rugujewa. Da ka aya ta farko, aya ta tsaron addini. Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih. Shi addinin shi ke tsare kanshi, tsari ke gare na tsare shi. Ya ku masu imani, kar ku shiga gaban Allah da manzon Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah mai ji ne mai gani, ku kiyaye dokokin Allah. Kar ku yi musulunci sai Allah ya ce ai komi na musulunci sai Alƙur'ani ya faɗa, sannan sai ma'aiki ya gwada yadda za a yi, ya karantar da yadda za a yi. Shine la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Idan musulmi gaba ɗaya suka tsaya a haka, sai Allah ya ce mu yi sannan mu yi, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da yadda za a yi sannan a yi, musulunci zai rushe? A'a, musulunci zai dawwama har abada kuma da tsari iri ɗaya. To kun ji da Allah ya ce ayi addini. Abu na biyu, don saboda kada mutum ya yi tunanin addini kullum kana da damar ka kawo sabo, sai Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Daga yau Allah ce na cika muku addininku, kuma duk wata ni'ima ta addini daga yau na cika muku, kuma na yarda muku addinin musulunci shine addini. Duk wanda ya addinin da ba na musulunci ba kafiri ne shi. Shi kuma addinin ba a son sabo, cikakke ne. Daga ran nan, daga da ayan nan ta sabka, daga ran nan addini ya cika. Duk wata ni'ima ta addini an cika muku.
Haka ga Alƙur'ani nan, ga wanda aka aiko ya koyar da za Alƙur'ani ya karantar, Alƙur'ani ya zo, mai koyar da Alƙur'ani da bayanin Alƙur'ani shine Annabi Muhammad ya bayyana. To da haka kar ku ƙara, kar ku rage. Kaga doka ce ta tsaron addini don kada a ɓata shi. Sai ayoyi na gaba. Allah subhanahu wata'ala ya san halin ɗan adam, sai sun yi saɓani domin iliminsu ba ɗaya ba, fahimtarsu ba ɗaya ba, manufarsu ba ɗaya ba. Sai Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah subhanahu wata'ala ce idan kuka yi jayayya, kuka yi saɓani a cikin kowane irin abu, fi shay'in, abin ƙarami ne ko babba, idan dai har kuka yi saɓani, to ku maida abun zuwa ga Allah, ku bincika cikin Alƙur'ani mai girma ku gani shin wato.